Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Litinin za a ji cewa Isra'ila ta ce tana faɗaɗa yaƙin da take yi ta ƙasa a Lebanon. Iran ta mayar da kakkausan martani ga barazanar da shugaba Trump ya mata ta wa'adin buɗe mashigar Hormuz cikin sa 48 ko ya shafe gaba ɗayan tashoshinta na samar da lantarki. To ko ina masu lura da al'amura ke ganin wannan jimirɗa tsakanin Amurka da Iran za ta kai?
To abin ne zai ƙara caɓewa, shi Donald Trump ga abin da ya tsaya a kai, su ma ga abin da suke ganin cewa za su ci gaba da kai hari akan ƙasashen Laraba da Isra'ila, a ƙoƙarin cewa ganin shi ne zai iya tilasta Donald Trump kauce wannan matakin.
To rundunar sojin Najeriya ko ta ce Amurka na taimakawa ƙasar da wasu muhimman bayanan sirri a yaƙin da take da ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi. Sai dai masana na cewa wannan yarjejeniya da Najeriya ta yi da Amurka ta soji har yanzu a dukunkune take.
Gwamnati ta hito ta gaima ƙasa bayani, ta ce ta shiga yarjejeniya da ƙasar Amurka, kuma ga abin da yarjejeniyar ya kunsa, ta tura ma majalisar ƙasa ta diba yarjejeniyar, ta tabbatar ya dace da dokokinmu na cikin gida, sannan ta amince da shi. Duk wani abu wanda bai kai haka ba, to gaskiya kame kame ne.
To muna tafi da hira ta musamman da mawaƙiya Fati Halidu mai waƙar Samarin Shaho daga Nijar. Ni ne Muhammad Annur Muhammad. Bari mu fara da labaran duniya tukuna. Rundunar sojin Isra'ila ta ce tana ƙaddamar da wasu sababbin hare-hare a babban birnin Iran, Tehran. Kafofin yada labarai na Iran ɗin sun bayar da rahotannin fashewa a wurare daban-daban a Tehran ɗin. Tun da farko Iran ɗin ta harba makamai masu linzami a kan Isra'ila, inda aka riƙa jin jiniyar ankarawa a arewaci da tsakiyar Isra'ilar. Makamai masu 'ya'ya da sauran tarkacen bam sun yi illa a wurare da dama a tsakiyar Isra'ila, amma kuma babu rahoton jikkatar mutane. Iran dai ta yi gargaɗin cewa za ta rufe mashigar Hormuz gaba ɗaya muddin Amurka ta aiwatar da barazanar shugaba Trump ta cewa zai shafe gaba ɗayan tashoshin samar da lantarkinta na wato Iran ɗin idan bata buɗe mashigar ba. Ministan tsaron Isra'ila ya ce ƙasar na faɗaɗa yaƙin da take yi ta ƙasa a Lebanon. Israel Katz ya yi gargaɗin tsawaita yaƙin a kan ƙungiyar Hezbollah mai samun goyon bayan Iran, wato ta kogin Litani. Iran ɗin, inda ya ce shi da Prime Minister Netanyahu sun bayar da umarnin rushe duk wata gada ta kogin Litani. Ministan ya ce sun yi hakan ne domin hana wucewar mayaka da makaman Hezbollah daga kudancin kogin zuwa Isra'ila. Haka kuma Mr. Katz ya bayar da umarnin rushe dukkanin gidajen da ke wasu ƙauyuka a kan iyakar, kamar yadda Isra'ila ta yi a Gaza. Shugaban hukumar kula da nukiliya ta duniya ya ce yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran ya haifar da matsalar mai a Gabas ta Tsakiya, matsalar da tafi wadda ta faru sau biyu a shekarun 1970 haɗi da wadda yaƙin Rasha da Ukraine ya haifar gaba ɗaya. Fatih Birol ya gaya manema labarai a babban birnin Australia Canberra cewa akalla kadarorin makamashi 40 ne a faɗin ƙasashe tara ko dai matsalar ta lalata ko kuma ta yi musu mummunar illa sosai.
The IEA chief warning that the disruptions to oil supply.
Wakiliyar BBC ta ce shugaban hukumar nukiliya ya gargaɗin cewa matsalar da aka samu ta wucewa da manta mashigar Hormuz za ta shafi tattalin arzikin duniya, musamman ma Asiya. Shugaban na IAEA ya ce har yanzu ba a fahimci illar tasirin hakan ba sosai a Turai, kuma babbar hanya ɗaya ta magance matsalar ita ce sake buɗe mashigar ta Hormuz. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Yahudawa 'yan kamauri zauna sun yi zanga-zanga a yankunan da Isra'ila ta mamaye a gabar yamma da kogin Jordan kwana ɗaya bayan kisan wani matashi ɗan shekara 18 a abin da suka kira kara mota ko kuma kara mota da gangan. An yi zanga-zangar ne bayan da Yahudawan suka riƙa kai hari kan ƙauyukan Falasɗinawa cikin dare, inda suka riƙa ƙona musu gidaje da motoci. Rahotanni sun ce Yahudawan sun yi wa Falasɗinawa da dama duka. 'Yan sandan Isra'ila sun ce suna bincike kan kokaran da aka yi tsakanin matashin ɗan Isra'ila wanda ke kan keke da kuma motar da Bafalasɗine ke tukawa haɗari ne ko kuma an yi ne da niyya. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta ce Falasɗina 25 ne Yahuda 'yan kama wuri zauna da kuma sojojin Isra'ila suka kashe a gaɓar yamma a shekarar nan. Ɗaruruwan 'yan Siriya ne suka yi zanga-zanga a babban birnin ƙasar Damascus akan wasu sababbin tsauraran dokoki kan barasa.
The move also limits private purchases to just a handful of Christian
Wakilin BBC ya ce matakin ya kuma takaita sayar da barasar ga unguwannin Kiristoci 'yan kaɗan, inda za a iya sayan giyar a rufaffun kwalabe kawai.
A farkon makon da ya ƙare ne gwamnan birnin ya sanar da wata doka ta haramta sayar da barasa a gidajen sayar da abinci da kuma gidajen rawa. An bayar da wa'adin wata 3 na fara bin dokar. Masu zanga-zanga daina cewa matakin ya takaita 'yancinsu tare kuma da nuna damuwar da suke da ita cewa gwamnatin ƙasar ta Siriya ƙarƙashin Ahmed Al-Shara na ƙara zama mai tsauri. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kamar da sababbin hare-hare a Tehran, babban birnin ƙasar Iran. Kafofin yada labaran Iran sun bayar da rahoton fashewar abubuwa a sassa da dama na Tehran. Tun da farko Iran ta harba makamai masu linzami kan Isra'ila, yayin da ita ma Saudiya ta ce ta harbo wasu makaman da Iran ta harba mata. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Da sanyin safiyar Litinin an ji ƙarar fashewar abubuwa a Tehran, babban birnin Iran, kamar yadda kafofin yada labaran Iran suka ruwaito. Kamfanin dillancin labarai na Fars na Iran ya ce Isra'ila ta kai hare-hare ne wurare biyar a Tehran, tare da cewa nan gaba za a sanar da ƙarin bayani kan irin barnar da aka yi da kuma asarar rayuka. Tun da farko rundunar sojin Isra'ila ce ta fitar da sanarwa cewa za ta ƙaddamar da sabon farmaki ta sama kan Tehran. A ɗaya ɓangaren kuma, hare-haren Iran na makami mai linzami mai 'ya'ya da ke faɗuwa sun yi barna a wurare da dama a tsakiyar Isra'ila. Zuwa yanzu babu rahoton girman barnar da suka yi. Ma'aikatar tsaron Saudiya ta ce ta harbo wasu makamai masu linzami na Iran a yau Litinin a yankin Riyadh, yayin da ƙasar da sauran makwabtanta ke ci gaba da fuskanta hare-haren Iran. Iran ta yi gargaɗin cewa za ta ci gaba da rufe mashigar Hormuz idan har Amurka ta bi umarnin barazanar da Trump ya yi na tarwatsa tashar samar da lantarkinta. Ƙasa da sa'a 24 ya rage wa'adin da Trump ya ba Iran ya cika na buɗe mashigar Hormuz, kuma ba a san mai zai faru ba a nan gaba.
Rahoton Awal Ahmad Janyau kenan. To a ranar Asabar ne dai shugaba Trump ɗin ya baiwa Iran wa'adin sa 48 ta janye tare da buɗe mashigar Hormuz ko kuma ya lalata dukkanin tashoshinta na samar da lantarki. Iran ɗin dai ta mayar da martani da cewa Trump ɗin ya daɗe bai yi hakan ba, tana mai cewa ita ma za ta kai hari kan dukkanin cibiyoyin makamashi na makwabtanta da ke da alaƙa da Amurka. Akan wannan wa'adi dai ta waya na tuntuɓi wato Muhammad Kaddam Siddiq Isa, mai bincike da sharhi kan al'amuran Gabas ta Tsakiya da ke haɗaɗɗiyar Daular Laraba, kan yadda yake kallon wannan barazana ta Trump.
To, ko da yake shi Donald Trump mutum ne da ake ganin sa tun da maganganunsa dai ga sunan masu haɗa cece kuce, amma 48 ɗin da ya bayar, wasu suna ganin sa kamar tsoratarwa ce kuma barazana, domin magana da yake yi ta cewa za su iya kai hari wajen cibiyoyin lantarki da makamantansu. Ita kuma barazanar da ta yi na cewa za ta kai wa Iran kenan nake nufi, za ta kai wa ƙasashen Larabawa hari a irin waɗannan guraren. Ana ganin da wuya ne ba dole iya ya iya ko kuma a ce ya wuce da wannan barazanar ban aka yi la'akari da barazanar da ita Iran ɗin za ta yi wa ƙasashen Larabawa da suke yankinta irin kan wayannan cibiyoyin. Abin da aka fi mai da tunanin zai yiwu shine abin da kullum ake ganin alamarsa ta cewa ƙoƙarin ƙwace wannan tsibirin na Kharg, wani tsibiri mai matuƙar muhimmanci wanda kusan man Iran 90% ta nan yake fita. To tunanin Amurka ta mamaye wannan tsibirin, wanda kuma alamu suke nuna hakan aka yi la'akari da sojojin da suke kan ruwa waɗanda suka baro tun daga sansanin Amurka da ke Osaka na Japan suka taho yankin, kuma an san irin aikin da suke yi kenan. Ana ganin da wannan zai dogara wajen kamar a ce sa matsin lamba a Iran akan maganar shi wannan tsibiri, wannan mashiga ta Hormuz.
Ainihi ma kenan wato ita Amurka tana so ta mamaye man Iran ne kenan, ba wai ainihin kamar abubuwan da aka fake da su ba ne game da kamar nukiliyarta da sauransu?
Eh, wannan a matsayin kamar hanya ce ta matsin lamba. Shi Trump ai bai taɓa ɓoye wannan manufar ba. Cewa idan Amurka ta ɗora hannunta ya zama ita ce take da kamar a ce iko akan man Iran, to wannan zai zama kamar dalilin tankwasa ta akan abin da duk ake yi. Kuma dukkan alamu in aka yi la'akari da inda Amurka ta fi mai da hankali wajen kai hare-harenta, wanda shine kudancin Iran, inda albarkatun man fetur ɗin suke, da kuma kusa ita da wannan tsibirin na Kharg, da kuma irin sojojin da suka ƙaro wanda suke kan hanya akan ruwa yanzu akan wannan cincirin dan jiragen ruwan na Tripoli. Abin da yake nuna cewa in dai suka mallaki wannan kamar abin da suke fata ɗin, to zai zama cewa kamar an toshe ko kuma kamar famfo ne misali an kashewa ƙasa famfonta ko kuma hanyar samun kuɗin shiga da sauransu, to wannan sai ya zama kamar wani dalili na matsin lamba akan tankwasarwa, shine manufar.
Ya kake gani wannan dambarwa za ta iya kayawa ga wannan wa'adi ga kuma ita martanin Iran barazanar da ta yi?
To abin ne zai ƙara caɓewa ne tunda dukkan su ɓangarorin guda biyu abin da yake nunawa kenan. Shi Donald Trump ga abin da ya tsaya a kai, su ma ga abin da suke ganin cewa za su ci gaba da kai hari akan ƙasashen Laraba da Isra'ila a ƙoƙarin cewa ganin shi ne zai iya tilasta Donald Trump kaucewa wannan matakin.
To amma kamar so da dama shi Trump yana magana cewa sun kusa cimma manufarsu, yana wasu maganganu na kamar kawo ƙarshen yaƙin sun gama da Iran yake nunawa.
Eh, to shi a tunaninsa shine tunda kamar yadda suke magana cewa sun kawo ƙarshen dukkan masana'antun da ake kera irin wayannan makaman da Iran take harbawa, kuma waɗanda take harbawa ɗin har yanzu ana ci gaba da bin inda suke rumbunan su an rugujewa. Saboda haka shi fatansa, tunaninsa shine karewar wayannan makaman, wanda shi suna ganin da sun ƙare ɗin to shi kenan ba ta da wani abin da ya rage mata.
Muhammad Kaddam Siddiq Isa kenan mai bincike da sharhi kan al'amuran Gabas ta Tsakiya. To sai kuma Najeriya, inda rundunar sojin ƙasar ta ce Amurka na taimaka mata da wasu muhimman bayanan sirri a yaƙin da take da ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi, amma babu ruwan dakarun Amurka a hare-haren da ake kaiwa. Rundunar dai ta bayyana hakan ne bayan wani harin kunar bakin wake da aka kai birnin Maiduguri na jihar Borno a makon da ya gabata, inda akalla mutum 23 suka rasu tare da jikkatar sama da 100. Ga Muslim Muhammad Yusuf da ƙarin bayani.
Mai magana da yawun shalkwatar tsaron Najeriya, Manjo Janar Sama'ila Uba, ya shaida wa BBC cewar tallafin da Amurka ke baiwa Najeriya na tattara bayanan sirri ne da na sintiri da na yadda za su kai hari kan 'yan bindigar har su yi galaba a kansu, wanda shine suka yi amfani da shi wajen kai har-hare na baya-bayan nan. Sai dai ya ce dakarun Amurkan ba da su ake kai harin ba. Manjo Janar Sama'ila Uba ya ce jami'an sojin Amurka da na Najeriya na bayar da bayanan sirrin ne na aiki daga jihar Bauchi da ke arewa maso gabashin ƙasar domin ganin an murƙushe mayaƙan Boko Haram da ISWAP. Haka kuma ya ce duk da cewar har yanzu ba a kai ga gano waɗanda suka tayar da bamabamai a Maidugurin ba, amma rundunar sojin ta Najeriya ta ce akwai yiwuwar Boko Haram da ISWAP na da hannu a hararen da aka kai, kuma alamu ne da ke nuna cewar tana nan da ƙarfinta duk da shafe shekaru da sojin Najeriya suka yi suna yaƙar su. Har ila yau Manjo Janar Sama'ila Uba ya ce mayaƙan na ƙoƙarin sauya salo a lokuta daban-daban, inda suke amfani da duk wata dama da suka samu domin nuna cewa suna nan da ƙarfinsu. Jami'an gwamnatin Amurka da Najeriya dai sun shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa dakarun na Amurka su ne suke sarrafa jirage marasa matuƙa da suke yin shawagi a sassan da ake zargin mayaƙan suke domin tattara bayanai kafin ƙaddamar musu da hare-hare ta sama. To koya masana harkokin tsaro ke kallon wannan batu? Tambayar kenan da na yi wa Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin Beacon Security and Intelligence Limited.
Har yanzu ita rundunar sojan Najeriya ko kuma gwamnatin Najeriya bata hito ta yi ma ƙasa jawabi ba na shin menene yarjejeniyar da ke tsakaninta da ƙasar Amerika ya kunsa. Abin da ya kamata gwamnati ta hito ta gai ma ƙasa bayani, ta ce ta shiga yarjejeniya da ƙasar Amerika kuma ga abin da yarjejeniyar ya kunsa. Kuma yadda dokar ƙasa ya kundin tsarin dokar ƙasa kenan ya buƙata ta tura ma majalisar ƙasa. Ita majalisa ta diba yarjejeniyar ta tabbatar ya saje ya dace da duk dokokinmu na cikin gida sannan ta amince da shi. Duk wani abu wanda bai kai haka ba to gaskiya kame kame ne wanda kuma zai yi wuya duk wani wanda zai maka bayani Wanda misali bai da masaniya dangane da shi menene yarjejeniyar ta kunsa ya nuna cewa ko wannan zai taimaka ma tsaron Najeriya ko ba zai taimaka ba, tunda abin an yi shi a cikin sirri, sai dai mu ringa ganin ababe suna tasowa da kaɗan da kaɗan. To abin tambaya, ita Najeriya shin menene za ta amfana? Wannan jiragen wanda marasa matuƙa wanda ake ce ma MQ-9 ko Reaper, abubuwa biyu ne suke yi: suna tattara bayanai ta tantance shi, sannan kuma suna ɗaukan bama-bamai iri biyu. To kaya kenan, duk da yake ta rundunar sojan Najeriya ta ce ba na bama-bamai ba ne, na tattara bayanai ne, amma mun san cewa ana iya amfani da ita wurin jefa bama-bamai.
Shigar dakarun Amurka a Najeriya dai ya biyo bayan janye su daga makociyarta Nijar a shekarar 2024 ne sakamakon juyin mulkin da sojin ƙasar suka yi tare da umartar dakarun Amurka su fice mata daga ƙasa, inda da a nan ne dakarun Amurkan ke da sansani da take amfani da shi domin sanya ido a yankin Sahel. Amurka dai ta ce har yanzu alakar ta ta soji da Najeriya na nan da ƙarfinta, kuma tana taimakawa ƙasar wajen ganin bayan masu tayar da ƙayar baya. Muslim Muhammad Yusuf, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Inda yanzu ƙarfe 7 na safe ne saura minti 15 a unguwar Chadi da ke Hadeja da jihar Jigawa kenan, Najeriya, haka kuma yake a ƙasar Chadi. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbc.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su, sannan kuma za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. A farkon shirin an ji cewa Iran ta mayar da kakkausan martani ga barazanar da shugaba Trump ya yi mata ta wa'adin buɗe mashigar Hormuz cikin sa'a 48. To ƙungiyar kare haƙƙin jama'a da sa ido kan kashe kuɗaɗen gwamnati a Najeriya SERAP ta ba shugaban majalisar dattawa wa'adin kwanaki 7 da ya bayyana sunayen jami'an da ake zargi da hannu a ɓacewar zunzurutun kuɗi har naira tiriliyan 210 daga asusun kamfanin man fetur na ƙasar NNPCL, tana mai barazanar maka majalisar a kotu idan bata fito da gaskiyar binciken fili ba. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Ƙungiyar Serap ta buƙaci shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da ya umarci kwamitin binciken asusun gwamnati da ya bayyana sunaye da muƙaman duk jami'an da ake zargi da hannu a ɓacewar naira tiriliyan 210 daga kamfanin man fetur na NNPCL. A cikin wata wasiƙa mai kwanan wata 21 ga watan Maris shekara ta 2026, Serap ta nemi a saki cikakkun bayanan bincike da rahotannin binciken kuɗi domin a ba wa 'yan Najeriya damar tantance gaskiyar lamarin da kuma hana duk wani yunƙuri na ɓoye gaskiya. Binciken ya mayar da hankali ne kan kurakuran da aka samu a asusun NNPC tsakanin shekara ta 2017 zuwa shekara ta 2023, wanda suka hada da kusan naira tiriliyan 103 na ayyukan haɗin gwiwa da kuma tiriliyan 107 na kuɗin tallafi da ba a gabatar da wasu hujjoji gamsassu a kansu ba. Serap ta yi zargi cewa duk da gayyatar da kwamitin majalisar ya sha yi wa jami'an NPC na yanzu da na baya, da dama daga cikinsu sun ƙi bayyana ko kuma ba su bayar da gamsassun bayanan da ake buƙata ba. Ƙungiyar ta ba majalisar wa'adin kwanaki 7 ta fitar da bayanai kan waɗannan bukatu. Tana mai gargaɗi cewa za ta garzaya kotu domin tilasta mata ta bayyana sunayen da ke ciki. A cewar mataimakin daraktan Serap, Kolawole Oluwadare, fito da cikakken bayani shine kaɗai zai dawo da amincewar jama'a, kuma zai tabbatar da cewa an yi amfani da arzikin ƙasar domin amfanin kowa maimakon wasu tsirarun jami'ai kaɗai. Serap ta yi gargaɗi cewa duk wani jinkirin amayar da gaskiyar abin da aka yi da waɗannan kuɗaɗe maɗuɗu zai iya sharewa masu zuwa na gaba su kwaikwayi abin da shugabanninsu da suka gabata ake zargin sun aikata kan dukiyar ƙasa ta haramtacciyar hanya. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu kuma sai hiranmu ta musamman ta wata wato yanzu kuma sai hiranmu ta musamman. To wata ƙasa da ta yi fice dai wajen yawan mawaƙan Hausa mata a yammacin Afirka ita ce jamhuriyar Nijar. Ɗaya daga cikinsu da tauraruwa take haskawa yanzu ita ce Fati Halidu, wadda ta yi waƙar Samarin Shaho da zummar faɗakar da 'yan mata yadda za su kauce wa faɗawa tarkon samari mai wadara. A wata hira da BBC, Fati Halidu ta fara bayyana Aminu Kutama yadda ta samu kanta cikin harkar waƙa.
A Nijar A Nijar aka aihe ni.
Kaga yadda ka ɗauki.
Tun ina karatu, na fara karatu, ina cikin dai muna cikin yarantaka muna yi waƙoƙinmu har zuwa mun an sabka lokacin nan a Nijar akwai Wani abu da ana ce ma festival. To yannunmu su ne suka fara. Da suka fara, mu ko mu hita lakwal sai mu tai muna ta leko su, muna ta gani, muna shi abin da suke ta yi. Nan ne mun ka fara, mu ma mun ka fara wakoki har zuwa yanzu Allah sa ana yi.
Ki ce tun kina makaranta kenan kika fara?
Ina makaranta har Allah sa na bar makaranta saboda wakokin da ake yi. Kullum ina zuwa in ta in leka inda yannunmu ke yi, inda yannunmu ke yi, muna ta muna leka. Mun ka fara mu ma har yannunmu sun kai arme sun ka tahi, muku mun ka ɗauki wuraren su muna ta yi.
To za ki kai shekara yanzu kamar kina waƙa haka?
To shekaru na da ina waƙa ya daɗe, ya daɗe ƙwarai.
Me ya ja ra'ayin kika fara waƙa har kin gane ya kai ga kin fara rerawa?
To ina na hita lakwalkin nan mun ka bi tsawon yannunmu. Nijar ana wani abu da ana cema Festival National. Cikin festival kin nan ana yi ne kaman kwambala ake yi. A yi kwambala a ta a yi gari, kaman a ce gari guda a ta a yi kwambalan nan. Nan in ka samu na ana ce ana baka lamba yabo. To tun nan, tun da na fara wakan nan da na hita mun ka shiga sauyin numukin nan ana festival kin nan, in mun tahi tun nan na fara samu, ina gaba ina waƙa, tun nan na fara samu galaba. Eh.
Ke kike rubuta waƙoƙinki ko kuma rubuta miki ake yi?
To ina rubuta ma kaina. Kuma wanda na zamna ne bayan wata mace da ita ma tana da group nata. Cikin group nan na zamna na yi shekara 18 ina bayanta. Har Allah ya sa an ka shirya wasan Francophonie da an kai Niger. To lokacin nan na an ka yi zaɓe, an ka ɗauki mutane masu waƙa, an ka ɗauke su, an ka yi group babba wanda shine zai wakilci Niger a wasannin nan na Francophonie. To cikin group ken nan ne muke har mun ka tai muka yi representan Niger a wasannin na Francophonie. To tun nan yanzu da na ai in mutum ya zamana baya wanda gaskiya ya iya, kai ma dole ne kai ma nazarin da za ka yi don gobe kai ma kanka. To Allah ba ni sa'a da na zamna bayan macen nan, ni ma na yi ta koya, na yi ta koya har ya kai ina rubuta ma kaina waƙa.
To wace waƙa ce zaki ce ta ɗaga ki har duniya ta san ki har yau sunan ki ke zagayawa?
To alhamdulillah, to ina bayan macen nan an san ni a Nijar, an san ni. Amma lokacin da in ce dai an san ni ƙwarai cikin duniya bayan mun kai wasan Francophonie a Nijar, lokacin nan na an ka fara sani lalle ina cikin babban mawakan Nijar. Eh, tunda mu mata uku ne, mu mata huɗu ne da gudan ta huta, yanzu mu uku ne. Yanzu a Nijar ne, a ƙasashen waje ne, babu inda ba mu tahiya a sunan Nijar. Wakan Samarin Shaho yana cikin waƙoƙinmu, da wakan Fulbe wanda mun kai na Hulani yana cikin wakokinmu. Akwai Ayir Tenere cikin wakokinmu, duk inda an ka buga wa'annan wakokin an san kai wallahi group Sogaci. Eh.
To me yasa kika yi waƙa Samarin Shaho tunda ita ce aka fi sanin ki da ita?
To maza manan da ba su da amana, sauran maza ba su da amana. In sun ga mace suna gudu bayan macen, suna gudu har su samu kan macen, kwana biyu sai su tsere. Bisa wannan mun kai wakan nan.
To an taɓa yi miki hakan ne shi sa kika yi waƙar?
Ba a taɓa mini ba. Amma an yi ma wa'ansu.
Ko za ki ɗan taɓa mana waƙar mu ji?
Samarin shaho, hankali da samarin shaho 'yan mata. Soyayya kala-kala ce, soyayya iri-iri ce, soyayya maso wani cuta kai, kowa ya san mai sonai. Samarin shaho, hankali da samarin shaho 'yan mata.